Da nisan kwana malam, ina yawan al'ada, ina yin al'ada kwana 3 sai in ga ƙasatul baida. Idan na yi wanka na fara sallah sai na ga jini ya zo min lokacin da lokaci ɗaya, daga nan ba zan ƙara gane abin ba. Shi ne take tambayan malam ya matsayin wannan wanka da ta yi, Allah ya ƙara basira.
To kaga wannan wanka, kaga wannan tambaya ce, domin har ta yi maganan ƙasatul baida, wacce mun ta yi karatu har ta san akwai wata ƙasa baida, akwai ƙasa wanda yake ba baida ba.
Na'am.
Allah ya saka mata da alkhairi. To ita mace wanda take al'ada ta kasu, sun kasu kamar za suka al'ada sun kasu kashi biyu. Akwai wacce yake ita wato ta saba yin al'ada, ta san kwanakin da take yi, ta san lokacin da take yi, ta san lokacin da yake tsayawa. Akwai kuma wacce ke ita budurwa ce, bata saba yin al'ada ba, yanzu sabo ne ya fara zuwa, so bata san ma ka'idojin shi ba. Yawwa, akwai kuma wanda ta saba din tana yi, amma saboda wasu halaye da ta shiga, watakila ta sha magunguna ko irin magungunan tsaye da haihuwa ko abu yana jirkita musu al'ada da dama, to sai ya zo wata ran sai ya zo yadda ta sani, wata ran kuma sai ya wuce yadda ta sani. Ala kulli halin, abin da ake yi a jinin al'ada shine duk lokacin da jini ya zo, in ta san iya abin da take yi kwanakin, to idan ya ƙare to shikenan sai ta yi wankanta. In ya dawo to jinin al'ada ya dawo. In bai wuce kwana 15 ba, za ta dinga ƙirga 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 har in ya kai kwana 15, to duk jinin da ya zo bayan kwana 15 a cikin wannan watan ya ta ɗauka wannan jini ne ba na al'ada ba, na cuta ne wanda ake kiran shi jinin al-istihada.
To sai ta kwanakin da ta saba.
Yawwa, sai ta yi wankanta, ta ci gaba da mu'amalanta, ta yi azumi, ta yi sallah, mijinta ya zake mata. In ma in bai kai haka ba, to sai kenan in ya ɗauke ta yi wanka, in ya dawo ta dakatar da shi har sai ta ƙirga kwana 15. Wannan shine malamai masu bin diddigi suka gano.
Allah ya saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.